Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin ma'aurata kashi na 13, littafin da ni naku Mutta Jalingo ke karanto muku. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata mun dakata ne a daidai inda ranar na je gidanka Hajiya ta ce kun tafi Egypt, na yi farin ciki sosai, kuma ina fata an yi nasara. Tana ɗan murmushi ta yi maganar. Cikin ɗaure fuska Aibi ya ce, in ba ku manta ba, a daidai nan muka dakata, to yanzu sai mu ɗaura kai tsaye. Ga zahiri kuwa kin gani, Sweet na ɗauke da ciki na. Zaro ido ta yi tare da cewa, ciki? Cike da mamaki ta yi maganar, ƙwarai da gaske za ta haifa min ɗan so. Ai kowa ma ɗan so yake haihuwa, kuma ko me za ta haifa ƙannan su Nabila ne. Ina jinki, faɗi abin da za ki faɗa. Dama ina so ne in baka haƙuri akan duk abubuwan da suka faru Ibrahim. Ka taimaka ka yafe min. Kuma katse ta yi ta hanyar ɗaga mata hannu. Tuni wannan ya wuce ai. Bai jira ta ce wani abu bai sa kai yayi gaba. Sunansa ta dinga kira, amma yana jin ta ya share ta. Durƙushewa ta yi ƙasa, hawayen takaici na bin kuncinta. Ƙanwar Tamira da ke gefe tana kallonta, tahowa ta yi. Wallahi Anti Fatiya ya min daidai. Sai da na ce karki ai, amma da yake kin iya zubar da kilas sai da kika yi. Gashi ya miki wulaƙanci ai, yanzu sai ki tashi mu je gida. Fatiya bata ce mata komai ba illa hawayenta da take sharewa. Suna nan motar su Aibi ta zo ta wuce. Bin su da kallo Fatiya ta dinga yi har motar ta ɓace. Suna komawa gida Abida ta zauna kan kujera tana yi wa Aibi kukan shagwaba. Zuwa yayi ya zauna gefenta, Sweet Love wayya da kuka. Kin sani sarai bana ƙaunar abin da zai saki kuka. Da hawayenki su zuba gara na kwanta ciwo. Saboda haka ki daina min asarar su please. Yana ɗan lanƙwashe kai yayi maganar. Ɗan ƙara bubbuga ƙafa Abida ta yi. In ya Ruhi Love, ni dai a cire. Zaro ido yayi, a cire me? Hannunta ta ɗaura kan cikinta. Cikin mana, wallahi mutuwa zan. Sai kuma ta ƙara kuɓe baki. Hankalin Aibi tashi yayi sosai, ya rasa ya zai yi. Lallashinta ya dinga yi da ƙyar samu ta yi shiru. Haba Sweet Love, ki yi haƙuri mana, lada kike samu. Idan kika yi haƙuri kamar gobe ne za ki ga bebinki a hannunki. Ya Ruhi Love, baka ga yadda nake wahala ba, duk na ci abinci sai amai. Yanzu haka yunwa nake ji. A shagwaɓe ta ƙarashe maganar. Aibi kan bayan rarrashinta babu abin da yake yi. Washe gari da safe Abida na kwance ƙasan kafet a falo. Ibrahim kuwa yana kicin yana mata ɗan wake. Ƙarar buga ƙofa ta ji, jiki ba ƙwari ta miƙe ta buɗe. Fatiya ta gani tsaye, sannu da zuwa ta yi mata tare da bata hanya alamar ta wuce. Fatiya bata ce komai ba ta wuce, ta zauna kan kujera. Saman kafet Abida ta dawo ta zauna. Sweet Love, ga ɗan waken ki yayi daɗi sosai, ki daure ki cinye duka. Kar yunwa ta kama baby na please. Chak ya ja ya tsaya, ganin Fatiya zaune cikin falon. Ita ma kallon nashi take cike da mamaki, zuciyarta na wani irin tafarfasa saboda abin da ta gani. Abida kuwa toshe hanci ta yi da hannunta. Ka fita da shi don Allah ya Ruhi Love, zan yi amai. Ɓata fuska ya yi. Sweet Love, ke fa kika ce shi kike sha'awa na yi miki zaki ci. Idan ke kika yi ba za ki iya ci ba. Eh, yanzu ban son iskan shi, amai zai sani. Kamar za ta yi kuka ta ƙarashe maganar. Hakan ya sa Abi mai da ɗan waken kicin, sannan ya dawo gefenta ya zauna. Sweet Love, to me zaki ci yanzu? Kina so yunwa ta kama min ke da kuma baby na? Yana shafa cikin ta yi maganar. Wani irin yawu Fatiya ta haɗiye da suka yi sanadiyar sarƙe ta. Tari ta fara. Hakan ya sa su duka biyun suka juya suna kallon ta, domin Aibi ya ma manta da ita. Ɓangaren Sunur kuwa makil kotun take cike da jama'a ana shari'ar Sunur. Bayan dukkan hujjoji da suka gabata da kuma amsa laifi da waɗanda ake ƙara suka yi cikin sauƙi. Wannan kotu mai adalci ta yanke ma 'yan matan nan biyu hukuncin ɗaurewa gidan yari na tsawon shekaru 5 tare da horo mai tsanani. Ita kuma Lubna da Nurayya shekaru 10. Sannan za a ci Lubna tara na jikka 500 saboda amfani da ta yi da asiri wajen sanya Nurayya wannan harkar. Wasu abubuwa alƙali ya buga sau uku suka yi ƙara. Sannan wani da ke gefe ɗaya ya ce, "Kot!" Kuka 'yan matan nan suka saka wi-wi saboda jin hukuncin da aka yanke masu. Nur kuwa hannuwa biyu ta ɗaura a ka, hawaye na bin kuncinta. Cike da dana sanyi take aika wa Lubna Allah ya isa. Lubna kan ta riga ta san tasha ta zo ƙarshe dama. Domin ko ba a ɗaure ta ba, ta san bata da wani sauran amfani yanzu. Saboda jijiyarta ɗaya da ta rasa, ta san ta riga ta zan abin kyama ga duk makusantanta masu mu'amala da ita. Gaba ɗaya kotun ta kaure da hayaniya, ana ta yi wa matan Allah wadarai. An zo za a wuce da Sunur, iyayenta suka matso.
Cike da tsana mahaifin Nur ya ce, "Nur, kin cuci kanki, kin cuce mu, kin watsar da tarbiyyar da muka miki, kin jawo mana abin faɗa. Tir da hali irin naki, wallahi ina da na sanin kasancewarki ya gare mu." Daidai nan aka wuce da su. Jin kalaman mahaifinta wani kuka ya ƙara zo mata, yayin da mahaifiyarta ke binta da harara, tana jin tamkar a bata bindiga ta harbe ta saboda takaici da haushin Nur ɗin da take ji. Salis na gefe yana kallon su, zuciyar shi na wani irin ƙuna. Miƙewa yayi, nan iyayen Nur suka tare shi, suna ɗan bashi haƙuri da jajanta mishi. Gaida su yayi tafiyar shi gida cike da baƙin ciki. Ranar sam bai rintsa ba, komai sabo ya dawo mishi. Duk ya rintse idon shi, hoton abin da su Nur suka yi ke dawo mai a ido. Washe gari safiya na wayewa ya shirya cikin manyan kayan shi, ya nufi unguwar Sabon Gari, gidan iyayen tsohuwar matar shi. Bayan ya nemi izini an mishi iso ya shiga ciki. Durƙushewa yake gaban mahaifiyar tsohuwar matar tashi, wato surukuwar shi. Yana ba ta haƙuri akan abubuwan da suka faru da neman alfarmar a bashi yaran shi. Cikin natsuwa dattijuwar ta fara magana. "Babu komai, ai tuni komai ya wuce Salis. Domin da kanta ta sha cewa ta yafe maka, ko saboda yaran da ke tsakaninku. Amma zancen a baka yara bai taso ba, domin ka ce ka bar mata su ta ɗauka kuma ka watsar da su tsawon shekaru ba tare da ka neme su ba, ko ka ji lafiyarsu. A halin yanzu ma wanda ya auri uwar tasu ya ɗauke su, yana riƙe da su tamkar shi ya haife su." Jikin Salis ya yi sanyi domin tabbas ya san bashi da gaskiya. Rasa abin cewa ya yi saboda kunyar abin da ya aikata. Suna haka aka yi sallama, yaran Salis ne da mahaifiyarsu. Kallo Salis ya dinga bin su da shi, saboda yadda suka canja mishi, sun yi wani kyau, sun ƙara girma. Ita kanta uwar tasu ta dawo 'yar gayu sosai. Tsaye yaran suka yi suna kallon shi domin sun gane shi, kuma mahaifiyarsu na nuna musu shi a hoto. Tana ce musu babansu ne. Nan Salis ya sake ba da sabon haƙuri har da hawayen shi, da ka gan shi ka san yayi nadama matuƙa. Hakan yasa suka yafe mishi kuskuren shi. Amma ba a amince mishi kan za a bashi yaran shi ba. Sai dai mahaifiyarsu ta yi raje mishi akan zai iya dinga zuwa yana ɗaukar su. Suna mishi kwana 2 yana maido su. A hakan ma Salis ya ji daɗi sosai. Ji yake ina ma da hali matar shi ta dawo gare shi. Amma ina, lokaci ya ƙure mishi. Ba a iya mai da hannun agogo baya. Tun a ranar sai da ya fita da yaran shi, sai ya musu sosai, sannan ya dawo da su gida ba don ran shi ya so ba. Sai kawai don ya cika alkawari da ya ɗauka na mayar da su da ya ce zai yi a ranar. Salis ke tafiyar da rayuwar shi babu wani walwala ko daɗi a ciki, domin abin da Nur ta yi ya kasa manta shi. Ɓangaren su Abida kuwa rayuwa suke mai cike da farin ciki, sai dai laulayi da Abida ke yi sosai, domin cikin na wahalar da ita matuƙa. Duk ta yi wani abu sai ta yi amai. Ta yi rama sosai, Aibi na matuƙar tausaya mata, saboda yadda ya ga take wahala. Shi ma har ya yi ‘'yan rama, domin tare suke laulayin. Kullum shi ke jigilar zuwa gidan Anti Farida karɓo mata tuwo ko ɗumame, domin ba ta iya cin komai sai shi. Fatiya kuwa tana nan ta nace akan sai ta dawo gidan Ibrahim. Ta zo gidan da kanta ta kirawo shi a waya, amma sam baya sauraren ta. Abida kam ta zura musu ido, yi take kamar bata san abin da ke kawo Fatiyan ba. Bayan wata 6, Abida ta yi nauyi sosai. Cikinta ya fito ya yi kamar an dasa mata ‘yar ƙwarya. Aibi baya da abin yi sai tsokanarta da mai ciki. Koyaushe suna zaune suna shirme ana shafa cikin Aibi, ya dinga ma bebin magana yana mishi fira. Duk safiya ta waye sai ya taɓa cikin yana mishi ina kwana. Ita kuwa Abida da ya motsa sai ta dinga ihu tana cewa, "Ya Ruhi Love, duba yana motsi." Haka za su zauna su duka suna kallon motsin bebin suna jin daɗi. Kayan bebi babu abin da ba su siya ba. Abida na zaune a falo, Aibi ya yi sallama ya shigo. Cike da fara'a take mishi oyoyo saboda nauyin da ta yi, tashi yana ɗan mata wahala. Jakar shi ya ajiye yayo kanta, "Sannu da gida sweet love." Yana manna mata kiss a kunci yayi maganar. Kafin ta yi magana ya sake manna mata kiss a ciki, tare da cewa, "Sannu da hutawa baby na, da fatan kana lafiya." Ai kuwa bul ɗan cikin ya harba har sai da Abida ta zabura. Dariya Aibi yayi tare da sake yin kiss a cikin. "Sweet love, kin ga baby na ya amsa ko? Dama na faɗa miki ai yana ji duk na yi magana." Ya mutsa fuska Abida ta yi saboda yadda mararta ta ɗaure har bawar da yaron ya yi. "Wash ya Ruhi love, zafi ya zungure ni fa." "Yi haƙuri sweet love, gaisawa kawai zan yi da shi, na ji lafiyar shi ya wuni." Abida bata ce mishi komai ba domin ta san ya saba. Aibi na cikin shafa cikin wayar shi ta fara ƙara. Janyo waye ya duba, wani dogon tsaki ya ja sannan ya ajiye wayar. Abida bata ce mishi komai ba ta janyo wayar domin ta san cikin ɗayan biyu ne. Ai kuwa ta canka daidai Fati ya ce. Murmushi ta yi tare da cewa, "Baban yaron da bai zo duniya ba." Ɗagowa ya kalle ta, wani murmushi ta kuma sake mishi. Mayar mata ya yi shi ma domin yana son sunan. "Ka ɗaga waya mana." "Akan me zan ɗaga maman yaron da bai zo duniya ba?"
Ka ji abin da za ta ce mana, baban yaron da bai zo duniya ba. Ka san babu daɗi mutum na kira a share shi. To me zan ji? Ai kin sani kullum abu ɗaya take faɗa. Ba ta da aiki sai zo min gida. Wannan wace irin jaraba ce haba? So ne. Tana murmushi ta yi maganar. Zaro ido Aibi ya yi, ita kuma ta ɗaga mishi kai. Eh, baban yaron da bai zo duniya ba, so ya kawo hakan. Me yasa wai ba za ka dawo da matarka ba? Na sani sarai har yanzu kana son ta, ita ma kuma hakan. In dai ni ce, wallahi babu damuwa, ba zan so zama katanga a tsakanin masoya ba. Ka dawo da Fatiya mu ci gaba da zama. Ta gane kuskurenta da kanta. Ta sauke duk wani jin kai, matsayinta na mace tana bibiyar ka. Ka mata uzuri mana, ka sake bata dama a karo na biyu. Ni ba zan so na zamo mai son kaina ba. Na san saboda ni kake wani shashshare ta. Na fahimci akwai sauran soyayyarta a tattare da kai. Saboda haka ka dawo da matarka ya Ruhilob, ko dan darajar haihuwa da ta gifta tsakaninku. Tunda Abida ta fara magana, Aibi ya saki baki yana kallonta, ya rasa abin cewa ma. Ganin ya yi shiru na ɗan lokaci ya ba Abida damar sake yin magana cike da jarumta. Zuciyarta har wani zafi take, amma hakan ta daure. Ka yi shiru baban yaron da bai zo duniya ba. Na san har yanzu kana son Fatiya, ka dawo da ita mana. Tana faɗin haka ta tashi ta nufi ɗakinta, tana jin wani abu a zuciyarta. Tana shiga ɗaki, bayi ta wuce ta yi alwala domin ta samu sauƙin abin da take ji a zuciyarta. Ta san shaiɗan ne ke son saka jin kishi ko wani abu makamancin haka, shi yasa ta yi koyi da hadisin manzo, ta yi alwala kuma ta zauna tana ta'awuzi. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa ta ji zuciyarta ta yi sanyi, ta daina jin abin da take ji. Aibi ne ya turo ƙofar ɗakin ya shigo jiki ba ƙwari, ya samu guri ya zauna gefenta. Murmushi ta sake mishi, mayar mata ya yi shi ma sannan ya ce, "Sweet love, ki daina zancen na dawo da Fatiya gidan nan. Domin kimarta da mutuncinta ya riga ya zube a gare ni saboda abin da ta mini. Ba zan ɓoye miki komai ba don muhimmancinki a rayuwata, domin Allah ina tausaya mata, amma zancen so a yanzu babu shi. Ina dai mata fata ta samu wani miji nagari wanda ya fi ni. Ko jiya mahaifinta ya kira ni ya mini magana, ya sanar da ni duk halin da take ciki. Ina matuƙar ganin mutuncinsa saboda mutumin kirki ne sosai, hakan ya sa na ce mishi zan yi shawara. Abida na, yanzu ke ce a bar shawarata domin ban da kamar ki, amma Allah na gani ba zan iya dawo da Fatiya rayuwarmu ba." Abida da ke sauraron shi tun da ya fara magana, guntuwar ajiyar zuciya ta sauke. Me yasa ya Ruhi Love? Ina ganin tun da akwai tausayi, ai akwai soyayya, domin tausayawa yana cikin so. Saboda haka mijina, in dai har da ni kake shawara kamar yadda ka ce, ina ganin ka dawo da matarka yafi. Ka duba tsawon shekaru da kuka yi tare a baya, ka tuna dukkan kyautatawa da kulawa da ta baka kafin ta bakanta maka, darajar haihuwa da ta yi maka. Fatiya ita ce matarka ta farko tun kan ka zamo haka aibi. Ka yi mata afuwa, dukkan ɗan adam ajizi ne. Ni ban sa a raina zan zauna gidan nan ni ɗaya ba. Saboda haka da wata rana ka kawo min wata wacce ban sani ba, ban san halinta ba, gara ka dawo da Fatiya da muka san halinta. Ai ko ni na amince sweet love, Hajiya ba za ta taɓa aminta ba. Kin ji ai abin da take faɗa, duk in ta ga Fatiya ta zo gidan nan, kuma na sani ba zan iya daidaita adalci tsakaninku ba. Saboda haka kawai ta haƙura, ta auri wani, ba zan dawo da ita ba. Hannun Aibi Abida ta kamo, tana ɗan murzawa. Ya Ruhi Love, in dai har Hajiya ne kar ka damu, ni zan yi magana da ita. Zancen adalci kuwa ka yi mana mijina, ai na san kai mai kamanta adalci ne. Ina ce a gidan aure sai da haɗin kan ɗaya daga cikin mata ne ake yin zalunci ko? Domin sai namiji ya samu haɗin kan macen da ya fifita ne rashin adalci ke tabbatuwa. To ni bana daga cikin matan nan mijina, ba zan goyi bayan rashin adalci ba. In ba da haɗin kai a cutar da ‘yar uwata mace, ranar lahira idan mun tsaya gaban Ubangiji in yaya da haƙƙinta? Saboda haka ka kwantar da hankalinka, ba zan so ka tashi cikin mazaje masu tashi da mutuwar ɓarin jiki ba. Insha Allah zan taimaka maka wajen kamanta adalci. Ba zan bari ka fifita ni ba ko kaɗan a gidan nan. Ka amince da shawarata ya Ruhi Love. Imanina ba zai tabbata ba sai na soma Fatiya abin da nake so ga kaina. Kasancewar ta ‘yar uwata musulma, za ta iya faɗawa wani hali sanadiyar son nan da take maka idan har bata same ka ba. Kaga kuwa kana da kamasho, saboda haka ka dawo da ita, Ubangiji ya tabbatar da alkhairi a tsakaninmu. A yanzu ba so da ƙaunar Abida ba kawai yake ji a ran shi. Wani abu ne wanda ya fi waɗannan kuma ba zai taɓa iya fassara shi ba. Janyo ta yi jikinsa yana mai shafa jikinta. Ina mai alfahari da kasancewarki mata gare ni Abida. Babu wani abin so ko buri ga namijin kirki kamar dace da mace ta gari. Alhamdulillah, ni kam ga kina samu, ba zan gajiya ba wajen gode ma Allah da ya min kyauta da baiwar samunki. Allah ya bar ni tare da ke har gaban abada, ya sa mu tabbata ma'aurata har a aljanna. Amin ya Allah mijina farin ciki na, uban abin da ke ciki na. Kamar yadda kake ganin burin dukkan namiji ne samun mace ta gari, hakan yake ga kowace mace.
Ni ma na dace, alhamdulillah. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Abida da kanta ta je ta samu hajjiyar su Aibi ta lallaɓa ta har ta amince da zancen Aibi ya dawo da Fatiya. Amma da ƙyar ta amince, don sai da Abida ta jajirce sannan ta shawo kanta. Aibi ya sanar da mahaifin Fatiya ya amince zai mai da 'yar shi. Sosai baban Fatiya ya ji daɗi yana ta sakawa Aibi albarka. Aibi ya kira Fatiya ya sanar da ita tare da jajircewar Abida ne hakan ta faru. Ta yi mamaki matuƙa da kyakkyawan hali irin na Abida. Hakan ya sa ta kwantar da duk wasu makaman yaƙinta, ta ƙudiri niyyar kyautata ma Abida domin su zauna lafiya, duk da dama ta san Abida ba mai tashin hankali ba ce. Ko dama ita ke tsokanarta ta shirya mata tuggu, amma ba ta biye ta. Gashi yanzu ita ɗin ta zamo sanadiyar dawowar farin cikinta. Bayan sati 2 an dawo da Fatiya gidan Aibi, kuma manya sun zauna sun musu nasiha sosai wadda ta ratsa kunnuwansu dukkaninsu. Aibi ma an ja mishi kunne akan ya daidaita adalci tsakaninsu. Fatiya ta canja halinta sosai, tana nuna ma Abida kulawa saboda nauyin da ta ga ta yi. Duk yadda shedan ke son zuga ta, idan ya ga Aibi na tarairayar Abida, kaucewa take ta yi addu'a ta kawar da komai a ranta. Yau ma kamar kullum Fatiya na girki a kicin. Abida ta tura ƙofa ta shigo. "Sannu da aiki." Juyowa Fatiya ta yi tana murmushi. "Ke zan wasannu Abida, ke ce gajiyayya." Dariya kawai Abida ta yi tana mai kama ma Fatiya aiki. "A'a, je ki zauna ki huta. Na ce ki daina yin komai a gidan nan, ni zan yi. Ba kya ganin yadda kike? Anti Fatiya, zaman isa ta yake. Duba yadda kafafuwa na ke kumbura saboda hutu da ya mun yawa. Ki bari in ɗan dinga taya ki, ai zan iya." Haka Fatiya ta bar Abida ta kama suka ci gaba da girkin tare, suna yi suna fira. Can Fatiya ta dubi Abida ta ce, "Wallahi Abida, har yanzu ina jin nauyin abubuwan da na miki baya. Lalle na yarda kyautatawa na mai da ƙiyayya soyayya. Yanzu ina jin ki tamkar ‘'yar uwata, saɓanin da da na tsane ki. Kuma ba komai ya kawo hakan ba, sai kyautata min da kike yi. Duk yadda nake musguna miki, ke ba kya burin cutar da ni. Allah sarki zuciya, kowa da irin tasa." Murmushi Abida ta yi tana ɗan dafe mararta. "Dan Allah ki daina tuna abubuwan da suka wuce, bana so. Komai ya wuce. Ke ma ki manta, rayuwa komai yana da ƙarshe ai dama kamar yadda yake da sanadi. Allah dai ya yafe mana kurakurenmu baki ɗaya. Amin," Fatiya ta ce tana mai riƙe Abida ganin yadda take maganar tana ɗan cije leɓe. "Lafiya dai ko?" Abida bata iya cewa komai ba saboda wani irin ciwo da take ji mararta da bayanta na mata gaba ɗaya. Durƙushewa ta yi ƙasa tana salati, take zufa ta fara karyo mata. Fatiya na ganin haka ta gane naƙuda Abida ke yi. Cikin hanzari ta ɗauki waya ta kirawo Aibi, sannan ta dawo kan Fatiya tana jera mata sannu tare da goge mata zufa. Cikin ƙanƙanin lokaci Aibi ya zo gidan. Dama yana tare da Salis, Fatiya ta kira shi, hakan ya sa suka zo tare. Tare da taimakon Fatiya, Aibi ya sa Abida a mota. Salis ko ya saka kaya mota domin Fatiya duk ta fiddo su kafin su zo. Suna zuwa asibiti ba a ɗauki wani lokaci mai tsawo ba Abida ta haifi kyakkyawar 'yarta mace mai kama da Nabila, domin dama Nabila sak Ibrahim ce. Ka zo ka ga murna gun Aibi, tamkar ya haɗe Abida da bebin yake ji. Kankace komai asibitin ta cika da 'yan uwa da abokan arziki. Nan Aibi ya yi ma bebi huɗu ba da sunan Abida. Mamaki ya kama kowa saboda sunan da Ibrahim ya ce ya saka ma bebin. Abida ce ta kalle shi ta ce, "Ya Ruhi Love, ka ce ya sunan bebi?" Yana murmushi ya ce, "Abida." "Abida fa ka ce baban bebi." "Ni Abida, bebi ma Abida?" Ɗaga mata gira yayi, "Kwarai da gaske sweet love. Na ji daɗin Abida ne, hakan ya sa na sake yin Abida, domin tayo halin Abida na, wato mamanta." Kunya sosai Abida ta ji, hakan ya sa ta yi ƙasa da kanta. "Na gode ya Ruhi Love, kar ki damu sweet love. Sannan wani abu da baki sani ba. Kasancewar ki alkhairi a gare ni, bebin nan zan na mata inkiya da Kairat. Ubangiji ya sa ta yo halayyarki, ya albarkaci rayuwarta da dukkan yaran musulmi." Salis ne ya amsa da amin. Anti Farida kuwa cewa ta yi, "Lalle wannan shi ake kira da maimai." Salis na dariya ya ce, "Tab, wannan ƙauna taku? Ai kuwa ni ma haka zan yi da zarar mun yi aure da Mira. Tana haifa min yarinya zan rattaba mata sunanta, tunda dai so ke sa a yi hakan." Fatiya da ta ɗan fara jin wani iri sai a lokacin ta ce, "To fa na Mira, ka fara ko? Tun kan a yi aure ka fara tunanin sunan saka ma ya." "Yo eh mana, ai fata na gari ne." Dariya dukkan wanda suke cikin ɗakin suka kwashe da shi. Yayin da Abida ke jin wani irin farin ciki saboda abin da Aibi ya yi, kallon shi kawai take cike da ƙauna. A ranta tana gode ma Ubangiji da ya nuna mata wannan rana, ita ma yau gata ta haihu, lalle komai lokaci gare shi. Tammat bihamdillah, a nan ne duka-duka labarin namu ya zo ƙarshe. Ku yi amfani da darasin da ke cikin labarin mai kyau, mara kyau kuma ku yi watsi da shi. Sai dai in ce da ku mu haɗe a sabon littafin da zan karanto muku na gaba. Fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da ni.
Naku ne a koda yaushe Mutta Jalingo. Kar ku manta da yi mana subscribing da liking da kuma share a group group naku, sannan da yin comment, domin hakan na matuƙar ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sabbin littattafanmu. Muna godiya sosai, kuma huta lafiya.